Ko kuma ma ya faɗa sau uku wannan magana. Qala alqawm, mutane gaba ɗayan su sai suka ce na'am, eh ya rasulullahi, ya manzon Allah, muna so ka ba mu labari waye mafi soyuwa a gare ka, kuma waye zai zamo mafi kusanta, mafi kusa da kai a majalisar ka ranar alkiyama. Muna so ya manzon Allah ka gaya mana. Qala, manzon Allah sai ce ahsanukum khuluqan, wanda ya fi kyawawan ɗabi'a a cikin, wanda ya fi kyawawan hali a cikin, wanda ya fi kyawawan magana a cikin, shi zai fi mafi kusa da manzon Allah ranar kiyama, kuma shi zai fi ne, shi ya fi soyuwa a gurin manzon Allah. Hadisi na biyu kenan. Bari mu ƙara hadisi ko guda ɗaya na gaba. حدثنا إسماعيل بن أبي أوس قال حدثني عبد العزيز بن محمد عن محمد بن عجلان عن القعقاع بن حكيم عن أبي سالم سلمان عن أبي هريرة أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال. An samu hadisi duk wannan sun ruwaito wannan hadisi inda ƙarshen sai zo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi shine yake cewa inna ma bu'istu, ku sani an turo ni. Manzo Allah ya ce ku sani an turo ni ne fa li atimma salihal akhlaq, domin in cika, in zamo cikamakin kyawawan ɗabi'u, kyawawan ɗabi'u bayan Allah. Akwai hadisi duk da ya kasance mai rauni wanda yake nuni da cewa raunin hadisi ta hanyar da aka samu shi ba lafazan hadisin ba ne masu rauni. Wannan hadisi yana cewa haddasani Abul Walid قال حدثنا شعبة عن القاسم بن أبي برزة قال سمعت عطاء عن أم درداء عن أبي الدرداء عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. أم درداء ترويته حديث daga Abu Darda shine yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ma min shay'in, babu wani abu fil mizani, a mizani, asqalu, wanda yake mafi nauyi, mafi nauyi ranar kiyama, min husnul khalq, koma bayan kyawawan ɗabi'a, kyawawan ɗabi'u, kyawawan mu'amala, kyawawan magana. Shi yasa wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Mutum ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Ga ayoyin Qur'ani sun nuna mana halayen manzon Allah, Qur'ani ne. Ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ja hankali ta wajen ne kyawawan ɗabi'u, kana kusa da shi kai ya fi so ranar kiyama. Kai mizani ma, abin da ya fi nauyaya mizani ranar kiyama shine ne kyawawan ɗabi'a. Mun karantu da wannan, za mu gyara ɗabi'unmu a tsakanin mu'amalar mu gaba ɗaya, tsakanin mai gida da iyalinsa, tsakanin iyali da mai gidanta, tsakanin ɗa da mahaifinsa, tsakanin mahaifi da ɗansa, tsakanin babba da ƙarami, tsakanin ƙarami da babba, tsakanin malami da ɗalibinsa, tsakanin ɗalibi da malaminsa, tsakanin maƙwabci da maƙwabci. Za mu gyara wannan duk. Mun kawo su hujjoji ne da muke nema Allah ya taimake mu duka mu gyara halayenmu. Kun ga halin da muka shiga yau a Najeriya, za mu iya cewa akwai sanadiyar haka. Kyawawan ɗabi'u, ɗabi'unmu, halayenmu sun koma kare ma abin da za su ke cewa wai kare ma ba zai ci. Makwabci ne wa ɗan makwabci magana, sai a fito a ce mai iya bakin ciki da mu.
Makwabci da makwabci ba shiri, abokiyar zama da abokiyar zama ba shiri, kai wata kan ma ba ta so a mata abokiyar zama. To ya zani? Sai mun dawo mun gyara halayenmu, sai mun gyara ɗabi'unmu. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. To abubuwan faɗi suna da yawa, to ga kuma lokaci. Dan yanzu haka a gurguje nake, ina da uzuri sosai. Akwai wani misali da za mu bayar na wani bawan Allah a wani ɓangare na wannan duniya tamu, saboda kyakkyawan halinsa aka rubuta tarihin wannan mutumin, ko kuma ake faɗan kwatankwacin abin da ya aikata saboda kyakkyawan hali. A ƙasashe da ake ce musu Asian continent, ko Asian country, a Asian continent kenan, Asian country, ƙasashe irin su Bangladesh, irin su Thailand, irin su Taiwan, sukan yi ginin gidan sama ne, wani gida a saman wani gida, ko wani ɗaki a saman wani ɗaki. Irin su Latin America za ku gani, ko a irin su Ecuador, irin su Paraguay, irin su Uruguay, sai ku ga gidajen kamar suna manna su a jikin dutse ne. Sai a yi gidan sama can, amma daga matakala nan za a hau a ciki. To wannan bawan Allah ya yi makwabtaka da wani gida da shaddar wannan gidan ta ɓangare, ta rushe. Zubowar da take yi kuma tana zubowa ko jikin gidansa ko jikin ɗakinsa. Saboda kyakkyawan ɗabi'a na wannan mutumin, sai ya saka bokiti ko ya saka kwano ya tare, abun tarewa. Shekara da shekaru idan dare ya yi, wannan zuban shaddan ya cika, sai ya ɗauka cikin dare sai zai zuba. Shi makwabcinsa na sama kullum iya tunani, shekara da shekaru ya samu shaddar sannan ba ta cika ne. Bai san ɗawainiyar da makwabcinsa na ƙasa da shi yake yin masa. Kullum haka, kullum haka, shekara da shekaru. Shi kuma Allah ya jarabe shi, bai tambaya ko ya duba shaddan me take ciki ba. Shi kuma wannan bawan Allah kullum iya wannan ɗawainiyar. Sai wata rana Allah ya jarabi wannan mai ɗawainiyar ya kwanta rashin lafiya. Sai ke cewa to a kira masa makwabcinsa wani. Sai aka kira shi, sai ce zan ba ka haƙuri, na kwanta rashin lafiya. Dalilin ba ka haƙurin nan kuma shine matsayinka, banɗakinka, shaddarka ga halin da take ciki shekara da shekaru. Kullum ina ɗawainiya, ina ɗaukewa, ina yin kaza. To yanzu na ga na kwanta rashin lafiya da wala Allah ba zan tashi ba. Shi yasa nake roƙonka kaman abubuwa na ba zan samu sauran ranaku da na kwanta wannan rashin lafiya na maka wannan ɗawainiyar ba. Wancan makwabci sai ya fashe da kuka, kuka kawai ya saka. Ya ce a ce duk shekarun nan da yake tunanin shaddarsa ba ta cika ba, ashe wannan bawan Allah ce yake masa wannan ɗawainiya, to yau da me zai saka masa? Kun ga kyakkyawan mu'amala a tsakani. Har yau akwai tarihin wani bawan Allah, makwabci da makwabci. Abin da yake faruwa makwabta da makwabta ya yi a sama. Ko abin da yake faruwa shine makwabci gefen hagu da gefen dama suna makwabtaka, sai zamo kullum gaban gidansa ana turo kwata, ba a sharewa, shara ya yawa, kuma ɗawainiya ne da mai turo kwatan nan ya kamata yi. Kullum haka, kullum haka, sai zanna ya tunani ya ce to me ya samu wane ne, me ya same ni, me ya same ni ne wane yake mun haka? Sai ce to fa laifina ne, me ya kamata na yi? Sai ce bari ya duba kewayen gidansa, shi ma watakila makwabtansa na gefe iya cutar da su. Sai ya je yana dubawa, yana dubawa, sai samu a sai shi ma daga ɗakuna ko ban ɗakunan da ake wanka a gidansa akwai inda ruwa yake fita ya shiga haƙƙin masu wucewa a kan hanya. Ya ce yawwa, ga laifina ne. Ya nemo masu gyarawa suka gyara. Bai wuce wata ɗaya wata biyu ba sai dai an ce wane baban wane na ma sallama, wannan makwabcin na shi ma ya zo ya ce dan Allah ka yafe ni, shekara da shekaru ina ƙoƙari, ina ta fama, ina so in gyara kwatan gidan nan nawa saboda daina shiga haƙƙinka. Ya ce wallahi ba laifinka ba ne, Laifi ne. Ya ce ni ma ga abin da yake faruwa, don haka duka Allah ya fi. Kun ga wannan ɓangaren kenan. Misali na ƙarshe da za mu bayar dangane da wannan shine matsala ta kuɗi. Akwai abokanai guda biyu da ɗaya ya karɓi bashin ɗaya kuɗi masu yawa. Kullum zai bayar, ba zai bayar ba, yau zai bayar, ba zai bayar ba. Kai, wanda ya ba da bashin kuɗin nan sai zanna ya tunani, ya ce wai ni kan me matsalar nan ne? Ya ce to matsalar nan shine ni ma ban cika biyan bashi ba. Dukkan su muka duba muka gani, za ku fahimci cewa daga kyawawan ɗabi'un da ake so mutum kullum ya ringa yi shine in matsala ta faru, kar ka ɗora wani, ka dawo da ita kanka. Kwatanta ta da kanka, ka misalta ta da kanka, ka gani shin me ya faru da ni, wane yake mun kaza? To ko wata kila ni ma na shiga haƙƙin wane ne. Idan na biya wa wani haƙƙinsa, wallahi wane shi ma zai biya mini haƙƙi. Shikenan, wane kullum zai zo biya shi kuɗinsa, bai biya shi ba. Kullum zai zo ba biya shi ba. Wata rana sai wanda yake bin kuɗin, wancan mutumin sai ya zo, sai ce masa, malam wani, da Allah ka mun afuwa ba, shekara da shekaru na ari kuɗinka, har yau na kasa biyan kai. Ce wallahi ban taɓa tunanin haka ba, abun da yake raina shine ni ma mai taurin bashi ne. Yace shi ma mai taurin bashi, shi ma abun da ya sa bibiya shi ba, shi ma mafi yawanci ya karɓi bashi baya iya biya, iya da taurin bashi. So dalilin taurin bashin nan nasa shi yasa wancan wanda ya karɓi aron kuɗin sannan shi ma bai biya shi. So kun ga kullum abin da ake so mu duba shine mu ringa misalta abokanmu. Idan har ba ka so a ma mummunar magana, to fa kai ma kar kai mummunar magana ke. Idan har ba ma so a mana mummunar mu'amala, to kai ma kar kai mummunar mu'amala. Idan har ba ka so mutum ya ma mummunan aiki, to kai ma kar kai wani mummunan aiki. Da fatan Allah ya taimake mu. Abu na gaba shine meye ne hanyoyin da za mu bi don samun kyawawan ɗabi'u? Wace hanya ne? Hanya na farko ita ne a ruju'u ila Allah, komawa zuwa ga Allah. Mu tattaru al'amuranmu komai mu komar da shi zuwa ga waye? Zuwa ga Allah. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya tawakkali ya mika al'amuransa zuwa ga Allah, to Allah ya ishe duniya da lahira. Kyawawan ɗabi'unmu za su canja idan muka mai da al'amuranmu kaf zuwa ga Allah. Abu na gaba shine siffofi. Wani irin siffofi masu kyawawan ɗabi'u suke da shi? Ana so mutum mai kyawawan ɗabi'a ya kasance mai yawan kunya, mutum ne mai yawan kunya, mai ƙarancin cutar da mutane. Cutar da mutanensa zai zama iya da kaɗan a cikin al'umma. Ya kasance mai yawan sasanta al'umma. Sasantawa, idan ya ji A da B wani abu ya shiga tsakanin su, ki je ki sasanta su. Wance me haka, kaza da kaza da kaza da yake faruwa a tsakaninku da wance babu kyau, hadisi ya yi hani akan wannan. Duk yadda mutane suka kai suna mu'amala, suka zo suka yanke bayan kwana 3, to ayyukansu sun daina zuwa gurin Allah. A ja hankalin mutane, a faɗakar da mutane, a dawo a sasanta tsakani. To mutum mai husnul khalq, mai kyawawan ɗabi'u, iya da irin wannan. Sannan kuma iya da sidqul lisan, iya da magana da duk za ta fito a bakinsa gaskiya ce kawai, babu ƙarya a cikinta. Kullum maganarsa gaskiya ce. Mai ƙarancin surutu. Ana so mutum mai husnul khulq ya zama iya da ƙarancin surutu. Kada duk inda mutum ya zanna ka tace ka tace ka tace ka tace surutu, ba a so. Mutum ya zama mai ƙarancin surutu. Sannan ana so ya zama mutum mai hankali, mai zurfin tunani, mai tunani a tsakanin mutane sosai, marar yawan shirme. Kar ya dawo mutum mai yawan shirme ne, kar ya dawo mutum maɓarnaci a cikin gidan mata, kada mace ta dawo maɓarnaciya.
Abincin da mai gidansa ya kawo, abincin da zai yi sati sai ya kwana 3, ya zama barna. Abincin da zai yi wata sai ya sati 1 ko sati 2, tsananinsa sati 3, kuma an gama lissafa shi zai yi wata. Sabulu a lalata, ruwa a lalata. To mutum mai kyakkyawan ɗabi'a ana so kullum ya zama iya da maintenance sosai, iya da lura, ya zama mutum ne mai yarda da abin da Allah ya raba ya bashi. Duk abin da Allah ya raba ya baka, ka yarda da shi. Kar yau Allah ya baka ₦10, abokin zaman ka ya samu 100, mutum yana sa ido a wancan, ba ruwan, ba ruwan, ba ruwanmu. Wannan abun Allah ya raba ya bani, eh to alhamdulillah. Ana son mutum mai kyakkyawan ɗabi'a ya zama haka, iya daga cikin halaye na kyakkyawan ɗabi'a. Kada ya zama mutum mai tsawo ko kuma mai yawan magana, na faɗi wannan ko ba mai zargi ba ne a tsakani. Kada ya zama mutum mai zargin ɗan uwansa, mata ta zama mai zargin ƴar uwarta. Abu kaza ya faru, ai wance ne ta miki. Abu kaza ya faru, ai wance ne, wane ne ya maka. Abu kaza ya faru, ai wane baya son mu, wane baya son ƴaƴanmu, wane baya kaza. A'a, duk abin da ya faru da mutum ya zama mai ya miƙa al'amuransa zuwa ga Allah. Ya zama mutum mai komar da zargi, kamar yadda muka faɗa wancan mutane, mai komar da zargi zuwa ga karan kansa. Duk abin da ya faru da shi sai ce kai laifina ne, ba laifin wani ba. Duk abin da ya faru da ke ce laifina ne, sai mutum ya duba a cikin laifukansa wanne ne, to dalilin laifin kaza shi yasa abu kaza ya faru da ni, to bari na gyara. Dalilin abu kaza shi yasa abu kaza ya faru da ni, to bari na gyara. Dalilin abu kaza shi yasa abu kaza ya faru da ni, bari na gyara. Idan muka taru, kowa iya bin matsalolinsa, kowa iya bin laifukansa ɗaya bayan ɗaya, insha Allah dukkan za mu taru mu dawo masu kyawawan ɗabi'a, za mu taru mu dawo masu kyawawan magana, za mu taru mu dawo masu kyawawan halaye, za mu taru mu dawo makusantawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maudu'i namu, kamar yadda na faɗa, iya da faɗi, iya da tsawo, iya da shamila ne, ya tattaro ya kunso komai da komai ya shiga cikin kyawawan ɗabi'u, komai da komai ya shiga har komai da komai halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So lura da wannan, muke fatan ɗan abin da muka faɗa zai kasance mana sila na gyara halayenmu, zai kasance mana sila na gyara maganganunmu, zai kasance mana mataki hujja ranar gobe na cewa mun tara mutane mun gaya musu yadda za mu gyara halayenmu. Da fatan abin da muka faɗa na kuskure a ciki, Allah ya yafe mana. Abin da muka faɗa kuma ya kasance alkhairi ne na hadisai da ayoyin Alkur'ani, Allah ya haɗa mu a cikin ladansa gaba ɗaya. Da fatan Allah ya taimake mu mu gyara halayenmu. Da fatan Allah zai taimake mu dukkan mu nan mu zama jakadu na isar da gyara halaye, mu zamo jakadu na isar da magana da ɗabi'a da hali na ne gyara halaye zuwa ga 'yan uwanmu gaba ɗaya. Ya zamo mana sila na yadda za mu gyara 'ya'yanmu da ƙannenmu da kowa da kowa da yake ƙarƙashin ri'ayarmu, ƙarƙashin luranmu, hatta masu gidaje, hatta masu gidaje. Shamila ne ta fikin, kowa ya shiga ciki. Dan wannan abin da muka faɗa ya zamo reference, abun kafa hujja, duk inda mutum ya je zai ɗan jefa magana ɗaya biyu wanda zai zama sanadiyar na gyaruwan al'umma gaba ɗaya. Da fatan Allah ya gyara mana halayenmu, Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.